Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin Rana Mudun Aiki wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da gidajen rediyon Vision FM a Abuja, Kaduna, Kano, Katsina, Sokoto, Birnin Kebbi da birnin Gombe. Kamar yadda aka sani, shirin Rana Mudun Aiki shiri ne da ke yin bayani dalla-dalla dangane da nasara da gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari take samu a tsawon cinta na shekara 5 da kuma ɗori a nan gaba idan Allah ya kai mu. Hakanan shirin Rana Mudun Aiki yakan taɓo ƙalubale da gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari har ila yau wani lokaci takan ci karo da su jifa-jifa tare da ƙwararru a fuskoki daban-daban kamar fuskokin siyasa, tattalin arziki, zamantakewa, addini da walwalar jama'a. Shirin Rana Mudun Aiki shiri ne da sanata mai kishin ƙasa da al'umma, wato Sanata Abdullahi Adamu Turakin Keffi, yake ɗauke da nauyin kawo muku. A yau da ni Muhammad Isiyaka Usman zan jagoranci shirin, ina tare ne da wato ainihin gogaggen ɗan siyasa, sannan kuma su ne na bara kuma su ne na bana a wajen tafiyar wato Shugaba Muhammadu Buhari a fagen siyasa, wanda suka faro tare da shugaban tun daga 2003 lokacin da ya ayyana yaƙin neman zaɓensa ya kuma bayyana wato ainihin aniyarsa ta zawarcin wato kujerar jagorancin ƙasar nan. Ba kowa ba ne ko wannan bakon namu a yau illa wato Alhaji Ali Barakat, shugaban wato ainihin ƙungiya ta matasa wato masu goyon bayan Shugaba Muhammadu Buhari, sannan kuma har ila yau wato shugaban kwamiti na amintattu na wannan ƙungiya wato ta Buhari Youth Organization ko kuma BYO a turance ko kuma a taƙaice. Alhaji Ali, barka da shigowa zauren Rana Mudun Aiki.
Masu kallo da sauraro, muna muku marhaba da warhaka.
To kamar yadda ka ji shimfiɗar shirin tun farko, wato shirin Rana Mudun Aiki shiri ne da yake bayyana irin nasara a fuskoki daban-daban da gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari take samu a tsawon wato ainihin cinta na shekara 5 da kuma ɗori idan Allah ya kai mu. A matsayinka wato a jam'iyyance da kuma gwagwarmaya ta wato ainihin siyasa, musamman a tafiya irin ta Shugaba Muhammadu Buhari, bai kamata a ce mun zaɓa maka maudu'i ba, misali a ce ga wani ɓangare da za mu ce za mu ɗauko mai magana a kai. Sai dai tambayar farko da zan iya maka ita ce, shin me kake gani, me kake fassara shi a matsayin nasara a jagorancin Shugaba Muhammadu Buhari daga shekara ta 2015 zuwa yau ɗin nan da muke zaune a zauren nan?
To alhamdulillah, a hakikanin gaskiya a girma sama Buhari ya samu nasarori bila adadin. In ka duba ta ɓangaren tattalin arzikin ƙasa, tun kafin Buhari ya ci zaɓe, tun zamanin gwamnatin baya ta mai girma Goodluck Jonathan, su Ngozi Okonjo-Iweala take, ita ce ministan kuɗi ko, ta sha yin bayanai cewa ƙasar nan za ta shiga recession, za a kai matsayin da ma ba za a iya biyan albashi ba.
A wancan lokacin.
A wancan lokacin kenan, Buhari bai ma zo gwamnati ba. To amma mutane suna da mantuwa, da an shiga wani matsin rayuwa kowa sai ya ca a kan gwamnatin Buhari. An manta cewa ɓarnan da aka yi na shekara sama da 20, mutane suna ganin suna ɗaukan 16 na demokradiyya. Ni kuma ina ɗauka tun a gwamnatocin baya sama da shekara 16 ne. Tun na mulkin soja an samu kurakurai iri-iri. Aka zo wayannan su ma sojan ya sake dawowa, shi Obasanjo ya sake tafka irin nashi kurakurai. Mai girman shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya zo ya yi nazari, ya duba ta wanne ɓangare dai za a samu a ce tattalin arzikin ƙasa ya bunƙasa, matasa da aka yi musu alkawari sun samu abun yi. So dole gwamnati sai ta zauna ta yi tunani me za ta ɗauka, wane project ne za a ɗauka wanda zai iya touching aƙalla matashi miliyoyi za su amfana. So in ka duba wannan, sai aka taɓa ɓangaren noma. Ɓangaren noman nan ya taɓa kowanne fannin ɗan adam jinsi, har mata ma suna noma, noman kaji, kifaye da sauransu. In ka dawo noma irin namu na gargajiya na shinkafa da hatsi da dawa da masara da sauransu, abin da ya kama daga matasa Wanda ma ba su kai shekara 18 ba, 'yan 15 ma ana zuwa gonaki da su, har zuwa wanda suka kai dattawa. So an fito da tsari da wannan abin fi sabilillahi. In ka ɗauki Najeriya, sama da shekara 40 babu gwamnati da ta waiwaya ta mai da hankali akan wannan wajen sa kuɗaɗe masu yawa a yi noman shinkafa.
Ko shekaran jiya misali, na ga shugaban ƙasa ya fito a wannan batu na noma, ya fito ya yi magana dangane da irin nasarar da yake gani an samu a ɓangaren noma ɗin, da kuma ƙara ƙarfafa wato ainihin gwiwoyin 'yan Najeriya da su tashi su ƙara rungumar noma ɗin, domin ana ganin idan aka wato ainihin rungumi aikin gona ɗin, to duk wasu abubuwa za su zo da sauƙi, tunda idan ƙasa aka samu cimaka, to za ka ga cewa duk wasu al'amura idan suka zo kusan nafila ne za a kira su. To amma kuma na san kana bibiyar al'amuran nan yadda suke tafiya sau da ƙafa. Idan ka duba misali, arewa ita ce kusan wato kwando ko kuma mu ce rumbu na ɗaukacin abin da ya shafi cimaka ta ƙasar nan. Wato in ka duba yawancin misali ɗauki arewa maso yammacin ƙasar nan ko kuma arewa maso gabas da sauransu, akwai wato ƙalubale na tsaro wanda kuma yake matuƙar kawo cikas a batun aikin gona ɗin misali. Tunda ka ga akwai wurare da za ka ga wato wasu ƙauyukan yanzu, misali ka ɗauki kamar su Katsina, kamar Zamfara da wasu wurare a Borno da Yobe, za ka ga kusan wato ƙauyukan kacokan suna zaune ne a matsugunai irin na 'yan gudun hijira. Ya za ka haɗa wannan ƙoƙari da shugaban Muhammadu Buhari yake ta gani yake so ya ga 'yan Najeriya sun yunƙura an yi an ba aikin gonan nan muhimmanci, da kuma ƙalubale ko kuma in ce da ake samun sa yau da kullum, musamman a yanzu da abin yake ƙara kammama, duk da cewa ana yin iya ƙoƙari wato wajen ganin an daƙile wannan batun tsaro?
To alhamdulillah, a hakikanin gaskiya harkan tsaron nan yana ci mana tuwo a ƙwarya. Dan ina tabbatar maka ko shi kansa mai girma shugaban ƙasa ba shi da wani abin da yake damun shi irin harkar rashin tsaro kuma a arewacin Najeriya. Wannan tashe-tashen hankalin da bandits da kidnappers da wane ne da Boko Haram gaba ɗaya kwacankon a arewacin Najeriya yake. In ka duba Middle Belt kuma, irin su Benue, abin da ya shafi wa'insu manyan su saboda son zuciya, saboda a ce an hana zaɓe a nan, wane ya ci zaɓe, ko irin do or die ɗin nan.
arewa ta tsakiya,
Har ka duba kwanan nan eh tijara Ake da wannan.
wato tijara dai ake da jinin ɗan adam.
So the same thing wannan ma na Katsina, Zamfara, abin nan. When you go to Zamfara, ba abin a kira suna ba, akwai mutanen da an san su manya ne a ƙasar nan. A field ɗinsu ana haƙan gold lafiya lau, amma kai in dai ba ariyarsa ba wajen tone-tonen gold ɗin, ba wanda ya isa ya tona. A yi ta kashe mutane, ana ta you know ana threatening rayuwar mutane, ana koran mutane a wannan jejin ba don komai ba ne saboda a haƙi gold ɗin a fita da shi. So in ka duba wannan zalunci ne. Ina son gwamnati ta mai da hankali a kan wannan harkan. Magana ne an gano cewa akwai ma'adinai masu nauyi a wannan wurin a Zamfaran, wanda akwai deposit wanda ya sa commercial quantity. To ka duba kwanan nan ma gwamnan Matawalle ya kai sample a cikin villa wajen shugaban ƙasa wanda aka narkar, kuma yana neman gwamnati ta ba shi daman abun nan. So ni a tunanina, idan ma ana son a samu sauƙi, gwanda ma federal government a ce ita take ita kaɗai a wurin. In dai har zai wannan abu ita take handling Saboda in ka duba, ya za a ce mutum ɗaya ƙwaya ɗaya tol saboda yana da ƙarfi ko kuma shi wani ne a ƙasar nan, kusan ya an hana kowa, amma site ɗinsa ana aiki.
Wato a ce an ba ma gwamnatin tarayya hannu ya zama a kakkaɓe.
So ai akwai matsala a nan. To wannan kenan, na taɓo ne saboda wani ma ba a sani ba, a san mun sani kuma an san da abin da yake faruwa. In ka duba wajen nasarori, ka san a baya na gaya maka tsohuwar ministan zamanin Goodluck ta yi maganan ƙasa fa za ta durƙushe, za kai matsayin da ba za a biya ba. Ai da hawan Buhari kana sane da an yi bail out ko da su Paris Club. To idan ba dai ya zo da tunani da nazari ba, gwamnoni state sun kai 26 wanda a arewacin Najeriya nan, gaban da ma arewa da wa'insu wajajen, ba sa iya biyan albashinsu Eh, a farkon hawan Gwamnatin Buhari.
A wancan lokaci kenan. gwamnatin.
Shi ya san ƙoƙari da ya ba su kuɗaɗe aka fita daga wannan abun, aka shiga recession aka fita. To har ga Allah, duk shugaban ƙasan da ya hau mulki ya gaji waɗansu shugabanni ɗaya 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 biyar zuwa shida suna raye, wanda a cikin mutum shida nan zai wahala a ce akwai mutum ɗaya wanda is kamar loyalist ɗin wannan gwamnati, wanda yana marhaba, yana murna da wannan gwamnati. Ai dole ya samu sarewa, bita da kulli.
Wato ka ce kamar kana nufin ka ce gwamnati ce da bata taho da dattijai ba misali?
A'a, ba haka nake nufi. Ya zo ya gaji tsofaffin shugabannin ƙasa suna nan a raye. Ka fahimci? Kuma yawancinsu kaso 80 ɗinsu 'yan adawansa ne. Kaga ka dole za a dinga samun irin wannan matsalolin.
Wato bai taho tare da su ɗin ba dai kenan.
Ba sa tare tun a baya. In ka duba Obasanjo ba nashi ba ne, suna adawa daman can PDP shi wannan. Ko kwanan nan ka ji irin suka na hassada da yake shi Obasanjo. In ka duba a gidan soja, kwata-kwata a gidan soja kowa an san gidansu, an san capitalist ɗin, an san progressive a gidan soja ma. Ka san ita ma tana da yawa da abuna.
na jari hujja da
To kaga ko ba za ka haɗa tafiyan Ibrahim Badamasi Babangida da su Abdulsalam da tafiyan Buhari ba. In ka kana da tarihi yadda ma aka yi ku na Shagari. Kaga ba shi planning ko wasu suka yi. Ta jagwalgwale musu dole dan dai a samu zaman lafiya, a samu acceptance, suka ɗauko shi yana GOC daga Jos. Suka ce to gashi shi ya zo ya mulki ƙasan. Amma it's not part of the coup. So in ka duba amma daga ƙarshe menene da yake ba nasu ba ne, ba sun yi waje da shi ba bayan shekara ɗaya da rabi. So a gidan soja ma in ka duba tarihinsu ba su taɓa tafiya abunan ɗaya ba. Inda shi da IBB da Ibrahim Badamasi aƙidansa iri ɗaya, ai da san da ya fito neman shugaban ƙasa da a PDP zai fito wajen su IBB.
Alhaji Ali Barakat, kusan ku ne shugabannin matasa na wajen rajin ganin an kawo shugaba Muhammadu Buhari ɗin nan. Kuma gwamnatin nan ta shugaba Muhammadu Buhari ta zo da shirye-shirye da yawa, wato na tallafawa matasa irin su N-Power da sauransu, wanda kuma an gani a ƙasa. Misali akwai wanda suke samun ɗan tagomashi duk wata, akwai kuma shirye-shirye da aka yi na ƙananan masana'antu da sauransu, shi ma na tallafawa da sauransu, sannan kuma a ɓangaren mata nan ma duk aka yi. To a cikin irin wannan kuma ƙoƙari da gwamnatin take yi, aka zo aka tsinci kai a hali irin na annoba ta coronavirus, wanda idan ka ɗauke ta za ka ga tana daga cikin abin da ta yi wa wato shirin shugaba Muhammadu Buhari na ƙara inganta ɓangaren matasa, wato okiliya ta koma baya. Tunda kusan ba wai Najeriya ba ce ta tsaya kacokan, kusan a ce duniya ce ta tsaya kacokan. Kuma za ka ga cewa ba Najeriya ba ce kaɗai ba, kuma gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ba ce kaɗai ta gaji irin waɗannan matsaloli, hatta manyan ƙasashen duniya da suke da ƙarfin tattalin arziki irin su Amerika da su Japan a gabacin duniya suna cikin irin wannan wato hali misali. Ya wani matsayi ya kamata a ɗauka a ce an wato canza tunanin matasa, ko kuma an kawo wani shiri da za a ɗora matasa a kai wanda ko da gwamnati ta yi rabi su kuma su cika da rabi a cikin irin wannan wato ainihin lokaci mawuyaci misali? Domin dole in ka duba tafiyar shi matashi da inda yake sai an tallafa masa, sannan kuma gwamnatin nan tana iya ƙoƙarinta daidai gwargwado ta hanyar shirye-shiryenta da ta zo da su da kuma abin da take gani wato ainihin ita ce nasara ga matasar, wanda ku kuma tun ma kafin a kafa gwamnati kuka zama ku ne wato fuffuke wato ga matasan nan. Shin ya kake ganin za a yi a wannan wato ƙangi da aka tsinci kai a ciki?
To alhamdulillah, kafin in dawo kan matasa su ma in taɓa su ɗin, zan fara da shirye-shirye da ita gwamnatin tarayya take yi bayan na N-Power, ɗan dai a ɗan samu sauƙin raɗaɗi na wannan cece-kuce, ko da ɗan kuɗin recharge card ne da kuɗin makilin da sabulun wanka a samu. Akwai shirin da ake yi a na kusan mutum 700,000 da wani abu, kowane local government da mutum dubu dubu suna nan da ina jin kusan sun gama compilation, compiling da sunayen. So wannan kusan labarin da na samu, kusan duk wata za su dinga amfana irin 20,000 20,000.
A duk wata.
To wannan alhamdulillah, in dai ba a yi son zuciya ba, zai taɓa kusan kowa, da wanda ya ɗan jam'iyyar APC ne da wanda ba APC ne, kai ɗan Najeriya ne, zai taɓa ka. So abin da ya sa na faɗi haka, In ka duba kudu maso yamma ake cewa, wajajen Inyamurai da South South, ai ba na jin a gara ma Yarbawa akwai APC, amma wannan ɓangaren ai dukansu PDP ne, kuma duk sai an taɓa su an ba su ɗin. To kaga PDP ma ta amfana, magana ake na Najeriya. To amma muka dawo almuhim, ƙalubale da yake kanmu matasanmu wanda suka yi karatu, graduates ɗin masu digiri, gaskiya su farga. Yanzu Najeriya ba irin ta da ba ne na 70s ko 80s, wai kana rubuta ma WAEC ɗinka ana jiran ka za a baka aiki a kamfani a UTC, Leventis, ka tuna wannan lokacin.
Na lokutan.
Ma mun tashi mun ji tarihin ne tunda mu yan 80s ne. So an wuce wannan level. Graduates da muke da su yanzu, kusan a da ana cewa lokacin da za a ba da independent, abin da ya sa aka yi jinkiri saboda tsabagen babu ma masu digirin a arewa.
Wato jira ake je kai shigo a baka aiki.
Jira ake a ɗan samu Eh, a ba. So har aka zo aka yi, amma in ka duba can su sun yi mana gaba. Yarabawa suna da ilimi, sun san kansu, suna kishin junansu. Amma duk wannan masifa da bala'i sai ka zo arewa inda ake ƙaryan musulunci da ƙaryan addini da ƙaryan. In ka duba Kirista ɗin arewa ma ya fi haƙiƙanciya da maganan Jesus akan ma shi ainihin mutanen Greek da Turawan. Ka fahimce ni? So in ka dawo kuma maganan musulunci, haka zaka ga malam Bahaushe da an ce Muhammadu Rasulullah ya fi riga kowa sallallahu alaihi wasallam, sai ya nuna maka ya fi balarabin Makka son annabi ko haƙiƙance akan addini. But in ka duba a practically da babu.
Ɗabi'u da halaye Da aiki.
Yawa, so shine ina kira ga matasa, wallahi su zama suna da initiation, suna da creative ideas. In suka ce wannan kwali sai an ba da aiki, to yanzu aikin ma ya zama na sai kana da 500,000, miliyan 1 a wannan gwamnati. Kaga dai I'm part of the government. Ni kaina ina nema a 'ya'yana da ƙannena, an ce sai na ba da kuɗi. Wannan maganan gaskiya kenan. So ina faɗa ne don su ji, su sani inda gyara su gyara. A wannan kenan. So mutum ya zama yana tunani, ka yi ƙoƙari ka ƙirƙiro wani abun hannu. In ka duba, na yawon duniya, na zauna a South Korea. Wallahi yaran nan su suke zama su yi creating software, tunda yanzu duniya ta koma harkan internet.
Duk a tafin hannu take.
Yaro ƙarami ɗan secondary ya zauna ya ƙirƙiri software, ya yi marketing a kasuwa. Amma yanzu da hankali 'yan kudu sun fara marketing kansu a YouTube, su buɗe channels ɗinsu just to at least samu followers, and then from there ana ɗan ba su incentive akan Yin tagomashi to ya fi zaman banza.
Ana ba su ɗan tagomashi.
Amma mutanenmu na arewa sai kaga yaro ya gama karatu ya zauna, shi dole sai dai iyayensa ko kuma gwamnati za su samu shi abin. Ya ilahi, gwamnatin nan ministry nawa take da shi?
To ai yanzu duk idan ka duba wa'annan abubuwa da kake magana a kansu, Alhaji Ali, ƙalubale ne. Sannan kuma in ka duba yadda kake wato ainihin ƙorafi dangane da halin da matasa suke misali a arewacin Najeriya, ma'ana ai jagoranci suke buƙata. Wani tsari da zai zo ya wayar musu da kai, kuma zai ajiye su guri ɗaya, killace su, ya nusar da su hanya.
Zan dawo kan wannan ma.
To wani shiri kuke yi misali ku matasa musamman daga arewacin Najeriya, sannan kuma gwamnatin nan taku ce, domin ku kuka yi ruwa kuka yi tsaki kuka shige gaba har Allah ya sa aka kafa gwamnatin nan. Wani shiri kuke da shi tartibi misali wajen ganin an fidda matasanmu daga zaman kashe wando, zaman lalaci da kuma rashin alƙibla?
To alhamdulillah, muna ta yin bitoci, muna faɗakar da su akan yanan gizo-gizo da sauransu akan fa wannan rayuwa an kai gaɓar da ilimin yana da kyau ka same shi. You can read and write, za ka iya communicating ko da ka bar ƙasanka ka je wani waje. Shi almuhim kuma shi ilimi shi ne ai gishirin rayuwa, zai nuna maka hagunka da damanka. Wallahi mutumin da aka ce jahili ne,
Bai yi karatu.
Bai karatu na addini da na zamani ba. So wanda yake da ilimin addini ba za ka kira shi jahili ba, don saboda ya yi Arabi kuma abun akwai guidelines ta nuna mishi yadda zai san yadda zai magana da yawa da sauransu.
Akwai ƙa'idoji.
But su yanzu yaran zamani sun ɗauka kawai ilimin zamanin shine ilimi. Wannan kenan. Su su san cewa inda gwamnati ne ya zama mata dole ta providing musu abun yi, To ya China yanzu, a wani hali suke ciki? Suna da wajen 1.5 billion population. So you can look at the girman population nan. Yanzu ya aka yi China ta ci gaba? Rufe boda ta yi shekara 41, aka yi ta mutuwa, aka shiga tashin hankali. Duk wannan tsadar rayuwar da yanzu kaga Najeriya take ciki, wallahi shugaba ne mai hangen nesa. Wallahi kaji ina rantsuwa, ba za a san Buhari ya taimaki Arewa da 'yan Arewa ba sai bayan ya gama mulkinsa. Saboda in kana neman mutum lazy, ma'ana ce ma zaune kawai, yana zaune, sai dai honorable ya je ya kwaso kayan aiki ya zo ya bashi, yana "Allah ya kiyaye ka", shi ba zai komai ba. Kuma in ka hana shi, ya fi kowa iya zagi da sharri. To wannan sai ka zo wurin mu, tsakanin da Allah kenan. So wannan abubuwan ina son wannan tunanin ya fita a kwakwalwarsu da tunaninsu. Mutanen nan fa da kuke ce musu "Allah ya kiyaye ka, Allah ya tsare ka", maciya amanan ku ne. Dukiyar ku suka zo Abuja suka ɗiba. Sun je can ƙauyukan ku ko constituency ɗinku a manya-manyan jeep a tinted glass suna impressing ɗinku. Ba wani abun burgiya ba ne. Kafin su je wannan matsayin, ai they are ordinary kamar ku. Yanzu kamar ni ne, kowa ya san matsayina, ya san capacity ɗina. Shikenan, 2023 na fito, aka yi sa'a aka biyo ni, talaka suka zaɓe ni, na zama senator. An bani amanan kuɗaɗen constituency project, maybe 1 billion, 2 billion. Na haɗa baki da contractor, ba a yi ba, na cinye. Sai dai in zo in yi manya-manyan gidaje, 'ya'yana suna hanyar hawa manyan motoci. Saboda Allah, ina ci gaba ana? Babu wani ci gaba, yaudaran kai ne. Kuma ku je kai da Allah ka shiga uku tsakanin, saboda wuta za ka shiga. Babu wani excuse, ka ci amana a matsayinka na musulmi ko ma kirista ne kai. So wannan kenan. Ina son matasan mu su gane cewa gwamnati ba ita ne za ta yi ma komai ba. In ka yi sa'a ma ta baka ilimin, ka gode a Allah. Saboda yawan da muka yi, an ce dambu in yayi yawa bai jin mai. Ba irin da ba. Mu kanmu lokacin da muka yi makaranta, mu ne muka ɗan samu burbushin alfarma, amma daga baya bayan nan abun sai taɓarɓarewa yake, sai taɓarɓarewa yake. Yanzu kuma ta kai karatun ma na ƙarya ne, na bogi. Abin da ya sa na ce karatun da suke, duk wayannan masu digirin, baka ga ana ta guje-guje ba, a ce duk wanda suka yi Kwatano sai an yi screening ɗinsu a kan me ya kawo haka? Saboda karatun ƙarya ne. An ci amanan ilimi.
Tsarin ilimi ɗin.
Tsarin ilimin da masu koyarwan da su masu koyan, dukansu barayi ne, 'yan iska. Ba zan manta ba, ɗana zai rubuta JAMB. Wallahi aka ce dole in ban ba da wani abu ba, ba zai ci JAMB. Na ce, "Ah, to duk karatun da yi?" Na ce, "Wallahi ni ko ba zan ba da ba." Haka dai je samu point ɗin da zai samu. So wannan ina za mu je?
Babu.
Da wani taɓarɓarewan abun ya yi yawa ko ta ina. Kuma kuka ce a wannan gwamnati, wallahi tun kafin nan, tun mulkin soja ake wannan abun.
Masu kallon mu da sauraron mu, da wannan jawabi na Alhaji Ali Baraka, shugaban ƙungiyar matasa masu wato goya ma shugaba Muhammadu Buhari baya da jam'iyyarsa ta APC, shirin Rana Mudun Aiki ya zo tafiya hutun rabin lokaci. Za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo daga hutun rabin lokacin, za mu tattauna batun ƙalubale da gwamnatin ta shugaba Muhammadu Buhari take fuskanta jifa-jifa a mahangar wato babban bakon namu a yau. Shirin da sanata mai kishin ƙasa da al'umma, wato Sanata Abdullahi Adamu Turakin Keffi, yake ɗauke da nauyin kawo muku. Sannan ni kuma da na shirye shirin nake gabatar da shi, sunana Muhammad Isiyaka Usman. A dakace mu, muna dawowa.
Mun ɗauki kambun sha ambato sha kallo, farin wata sha kallo, don inganta buƙatar masu kallo. Shi yasa takenmu ya zama sabon zubi, sabon tsari don mai kallo. Kama daga zangon nishaɗi, a inda muka tanadi taskar Kannywood, kiɗe-kiɗen ƙetare, kana da fayyace sirrin da ke cikin shirin fina-finan Kannywood, kana ga ɓangaren sabon jini, 'yan mata da samari, kama daga shirin dandalin mata, labarin zuciya, wasanni, kana da madugun shirin Barka da Safiya. Sabon zubinmu yana ɗauke da duniyar adabi, Sarki Goma, Ɗana Kowa Ne, sirrin girke-girke, ga kuma shirin Kandami Babbar Gayya, Canji Leƙa Gidan Kowa, ga shirin Ina Muka Dosa da maɗin idan mikiya, kashin farko da kashi na biyu. Mu dai kullun cewa muke, mai kallo kalli abin kallo, ka sha kallo a farin wata sha kallo.
Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun
Masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa. Shirin Rana Mudun Aiki ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da gidajen rediyon Vision FM a Abuja da faɗin Arewa. Shirin da sanata mai kishin ƙasa da al'umma, Sanata Abdullahi Adamu Turakin Keffi, yake ɗauke da nauyin kawo muku. A yau babban bakon namu a zauren Rana Mudun Aiki shine Alhaji Ali Barakat, ko kuma Ambassador Ali Barakat, wato shugaban wato haɗaɗɗiyar ƙungiya mai goyon bayan shugaba Muhammadu Buhari da takararsa tun daga shekara ta 2003 har zuwa yau. Alhaji Ali, barkanmu da dawowa daga tafiya hutu rabin lokaci.
Alhamdulillah.
A baya can mun taɓo wato batu na irin nasarori da ƙalubale kuma dai gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari take fuskanta, wanda kuma ka bayyana nasarorin kamar yadda suke, wato a yadda wato ainihin irin nasara da ake kira nasara. Mecece nasara? Dama da abubuwan da ake kukan da su a yau, ba ma wai gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari ba, wato waɗanda suke cikin gwamnatin, wanda su ne ƙashin bayan gwamnatin, wato irin su Ngozi Okonjo-Iweala a ɓangaren tattalin arziki da sauransu, sun yi hasashen cewa haka ɗin za ta iya faruwa. Sannan kuma Allah ya taimaka, wato aka zaɓi shugaban Muhammadu Buhari a 2014, wato kusan ya ceto ƙasar, aka tsaya a haka. Shin a matsayinku na wanda kuka taho tare kuma kuke bibiyar siyasar nan kuma kuke kallon gwamnatin nan wato ta cikin gida da waje, shin me kuke la'akari da shi a matsayin ƙalubale a tafiyar da ake a yanzu?
Hakikanin gaskiya akwai ƙorafe-ƙorafe da ƙalubale da yawa. In ka duba abokanan aikin mai girma shugaban ƙasa, ni yadda nake jin bayanan masana da wanda suka san ƙasan nan gabar da yamma, kudu da arewa, akwai waɗanda ba su da capacity.
Wato ba su da cancanta.
Ba su da shi. In ka ɗauki ɓangaren tsaro, ɓangaren tsaron nan ba wai dole sai an amfani da ground field ba, akwai intelligent gathering, akwai wanda za ka yi amfani da na'ura ta satellite. So a ce duk arzikin da Allah ya ba mu da kuɗaɗen da muke da shi, kai bari in takaita maka, ni ɗin nan ina da rahoto da cikakken bayanin da na ba da wayansu manya a wannan gwamnati akan abin da ya shafi na'ura, ma'ana sadarwa, communication, wanda in aka yi amfani da wannan abun wallahi za a samu ci gaba a ɓangaren tsaro. Saboda nan take idan wani ya yi wani abu a yanan gizo-gizo ko kuma akan social media, nan take za ka gano Yes.
an zaƙulo shi.
Kuma in yayi wani baiti ko yayi wani kalami na ɓatanci ko na cin mutunci ga wani babba, ban ce wai dole sai mai girma shugaban ƙasa Ko na tunzura jama'a, a nan take za a iya goge wannan abun, a yi deleting ɗinsa, ba sai an ji ana ta kame kame ana neman Mike wane ne Zuckerberg yake ko ya sunan shi.
ko kuma na tunzura jama'a ma. Kamar yadda China ta tsaya akan wannan.
Yanzu gashi nan Dubai. Shekaran jiya na ɗau WhatsApp ɗina na yi call, normal voice call bai tafiya. Sai dai ka yi recording ka tura ko ka yi rubutu.
Saboda a san inda ya
Saboda tsaro. Amma nan mun zo mun ba da shawara, na faɗa, mun faɗa sama da wata 6, ba wani abin da aka yi, an yi buris. To kaga ko akwai munafukai, makiya Allah, makiya Buharin a wannan gwamnati, suna mazzagon ƙasa. Dole mu fito mu faɗa. An ci gaba. A ce duk ƙasa da bata kai Najeriya ba, irin su Kenya, su South Africa, sun wuce wannan level ɗin, amma mu har yanzu sai ƙarya, sai yaudara, sai dai a fitar da hanyar da za a saci kuɗin talakawa. So wannan ƙalubale ne ga shi mai girma a Pantami, shine minista, in yana saurara ta yana ji na, yana buƙatan shawara ko way out, sai a neme mu, an san mu. Mu sanannu ne, kowa ya san duk wanda ya kira sunan mu ko a fadan shugaban ƙasa sun san ko waye ne.
To abin da kullum mutane za su so su sani shine, duk da kuna da irin wannan masaniya, Alhaji Ali Barakat, sannan kuma sanannu ne ku a fagen siyasar, musamman a ɓangare na jam'iyya. Sannan jam'iyya tana da matuƙar tasiri wajen karkata akalar gwamnati, musamman gwamnatin da ta kawo, domin hatta 'yan adawa in suka hura wuta wani lokaci akan samu canji. To a ɓangaren ku na jam'iyyar APC misali, me yasa kamar ake ganin kamar babu wata aniya Ta irin wannan abubuwa da za a ce yau jam'iyya ta zo da, misali ka ɗauki batun tsaron nan, ka ɗauki batun wato ilimi, ka ɗauki abin nan da sauransu, ba za ka ga wato ko akwai ajanda a rubuce, amma kuma wajen aiwatar da ita ana samun tangarɗa, ba za ka ga abubuwan suna tafiya yadda aka sa ran za su tafi ba.
Akwai. Babu kishin.
Me ya kawo haka? Domin jam'iyyar APC inda wata jam'iyya da ake jin za ta fitar ma wato talaka wato ainihin kitse a wuta, wato babu wata jam'iyya bayan PRP irin jam'iyyar APC misali. PRP baya, ba wai ta yanzu ba. So menene yasa haka take faruwa?
Ta Malam Aminu Kano.
Dama ai mutane suna da kishirwar bayanin cewa shin me yake faruwa ne a fage na jam'iyya da yasa ake samun irin wannan wato ainihin go slow.
To alhamdulillah, abinda Bahaushe yake cewa an yi kitso da kwarkwata ko, to shine wannan gwamnati. Daman can da capitalist. So sun yi bulldozing, Allah kaɗai ya san taya aka yi a ce su ne ministoci, wanda tun da suka tashi aƙidarsu kawai sai dai a ci amanan ƙasa. To ya ilahi, ina Buhari zai ga daidai? Ai dole a yi ta tafiya. Shi ya zo da niyya mai kyau. Har yanzu duk hasadarka da munafuncinka da bakin cikin ga Buhari, baka isa ka dangana shi ka ce gashi nan Buhari ya saci wani kuɗi a baitul mali ba, ko kuma gashi nan ya siya mansions, yana da accounts a America, Ingila, wannan yawace yawacen da ya duk inda ya je an buɗe mara account ana zuba mar kuɗi, ko kuma a matsayinsa na ministan mai ya yi allocating oil blocks a kansa, yana da wayansu proxy mutane da na har yanzu ba mu ji wannan ba. So kaga ko yana da aniya mai kyau, ya zo da wannan discipline da aka san shi as incorruptible somebody, yana da wannan. Shi yasa har yanzu muna da wannan kyauta da zaton alkhairi gare shi, muna tare da shi. Duk hassada, bakin ciki da munafunci da cin dunduniya da cin amana, muna nan dai a bisa aƙidanmu. Maganan ita ce, a ministocinsa da service chief akwai wanda ba su da capacity. In zai saurare mu da idon basira, ya ji, ya tambaya, ya ma kira masoyansa da ya sani, menene dalilin da ya sa kuka ce kaza? To wane kaza, dalili kaza. Ko a ɓangaren tsaro, ni ba zan kira sunaye in ce chief kaza ko wane kaza, no, because akwai hanyoyi da yawa kamar da na gaya maka a baya ta harkan satellite ɗin nan. Obasanjo, tsakaninmu da shi Allah ya sa, ya ci amanan Najeriya, ya cire wajen dalan Amerika over $500 million ne ko nawa, wai ya yi mana su SAT 1 da 2, ya haɗa baki da China. Gaba ɗaya wayannan satellites ɗin, saboda ni na I was one time a service provider na Thuraya satellite phone, kai ka sani. Ina da, koda ban karanci abun ba, ina da at least knowledge na sanin masaniya yadda ake gina satellite ɗin from scratch, yadda ake hosting a launching ɗinta, tunda kamfanin da nake wakilta suna da satellite wajen guda uku.
Kana da masaniya na yadda ake tafiyar da al'amuran.
Su ne Laraban Abu Dhabi. Chairman ɗin sunan shi Muhammad Orman. Na sha yin hira da shi da Larabci da Turanci da abin yana mun bayani, da yake ni ne ƙarami a cikinsu. So an zalunci Najeriya, an ci amanan ƙasa, sun ɗibi dukiya, sun yi abin, kuma yanzu satellite ɗin ma babu shi. Yanzu maganin ne ma, a last time da muka yi tracing satellite ɗin ta Najeriya, rabonta da a ganta tana motsi tun 2008, 2008.
Da takwas.
Kuma an yi wannan abu a 2004, 'yan shekaru babu shi. Saboda Allah, muna da wayannan satellites ɗin namu ne da control abuna, kuma saboda son zuciya na Obasanjo, control ɗin da China suka yi, duk abubuwan suna can China. In ana neman bayani wai sai an nema daga China. Ina aka taɓa yin haka? Ƙasa irin Najeriya, ai ya kamata mu muke da absolute control na satellite ɗinmu, mu ne da komai, daga nan za mu motsa shi ya je wuri kaza abun.
To baka ganin duk irin waɗannan abubuwa a Alhaji Ali Barakat sai da kishi? Sannan kuma batun da muke yi, kafin ma ka je kan Obasanjo, jam'iyya me ya kamata ta yi wajen tallafa ma shi kansa shugaba Muhammadu Buhari a jam'iyyance wajen ganin an tunkari irin wayannan ƙalubale da kake ta bayani a kansu?
To suna da kishin ne? Ai su ba wai kishin kansu suke ba ƙasan ba. Yanzu duk wayannan gwamnonin ba su ne Ummul abaisin matsalan nan ba? Kar ka manta fa kwanan nan a Benue, kalli abin da aka samu gwamna da wannan wanda aka harbe, shugaban 'yan ta'addan. Kalli alaƙar su. So as a governor, Ka ƙirƙiri irin wannan abun sai ka cuci al'ummanka har ga sauran, ai asirinsu ne bai tonu ba. Ai akwai da yawa suna yin haka. Duk wannan rigingimun da ke ci, gwamnoni sun san wani abu. Kar ka manta su ne chief security na jihohinsu. So gwamnoninmu ba su da kishi, maganan gaskiya. Gwamnoni kansu suka sani, su 'yan do or die ne. In suka yi term na farko duk bura uba dai su dawo na biyu su gina kansu, su arzuta kansu. So next target ɗinsu senate. Wani idan ya koshi ya bunƙasa ya ce yana neman shugaban ƙasa. In bai samu a ɗauke shi running mate. So shi ne abin da yake ƙwaƙwalwarsu da tunaninsu. Su kullum a luja ne, kullum a sama. Ba sa barin ikon Allah ya yi aikinsa. Su ikonsu ne, suna ganin kansu su ne wahdahu la sharika lahu. Lokacin da jiniyar take buga su gaba ɗaya kan cirewa ake a sa musu kan jaki, tunaninsu daban yake. So gwamnoni suna ɗaya daga cikin matsalolin Najeriya tsakanin da Allah.
To ya za a yi a siyasance?
Followed by sanatocin.
Ya za a yi a siyasance, kai a matsayinka na gogaggen ɗan siyasa, ya za a yi a siyasance a cire musu irin wannan tunani, a canza su? Misali a ce waɗanda za su zo nan gaba su riƙe mukaman gwamnonin nan da ma ko wasu irin mukamai ne, a ce tunaninsu ba haka yake ba, maimakon kan jakin a ce an same su da kawuna irin na mutane.
To, ni a matsayina na ɗan gwagwarmaya ga wani progressive ne.
Haka.
Ni Allah ya sani ina da kishin ga an samu ci gaba a ƙasa, an samu zaman lafiya, an samu walwala. To gaba ɗaya ma wannan democratic system of government na America ba namu ba ne. Tsakanin da Allah. We fail woefully. Duk daga 99 zuwa wani abu. Inda ka ji an yi wani project guda ɗaya taman ka ji abin da yake ƙarƙashi da abin da aka sata Allah yawa da shi. So
Wato a koma tsari irin na bana prime minister kake gani?
Yawwa, prime minister ma ba na Birtaniya ba. Mu ɗauki French system irin wanda Niger suke yi. Shi suna da president, yana da absolute control da immunity sa, sai prime minister, sai reps, babu sanatoci. Gwamnoni kuma kamar sai a duba manyan 'yan siyasa masu kishin al'umma wanda suke da jama'a, sai a dinga appointing ɗinsu.
Wato ba ya zama na ba zaɓe ba ne.
Ba su da immunity, ba zaɓe ba ne, appointment, ba su da
Wato in aka zaɓo ka kana gwamna, a duk lokacin da kai ba daidai ba,
Ubanka za ka ce wallahi ɗaure ka za baka da immunity kawai. A buga ma anko a jefa ka a kurkuku a manta da kai. To muddin ba dawo ba kuma an yi amending constitution, an yadda duka six geopolitical zone, kowanne zone ta turo dattawanta mutum ko da 500 biyar Gaba ɗaya.
Wato a yi taro dai na ƙasa. A yi amsa kowa gaba ɗaya a kira amsa kowa.
ɗari ɗari biyar ɗari biyar biyar sau shida mutum nawa? Sun isa su wakilce mu mutum 3,000. Kowanne yanzu misali North West muna da jihohi nawa? Bakwai ko? So jihohi bakwai nan ko ina ce mun ɗau 40 40. Jigawa ta kawo mutum 40, Kano ta kawo 40.
To dattibai dai daga ko'ina.
Dattijai, ba maganan political party ba, no.
Dattibai.
Dattijo, yawwa. Dattijo akwai kuma dattijon arziki, muna dattijo, yawwa.
Muna dattijo.
Wanda in sun zo son zuciya da zancen banza za su kawo mana a wurin. Ba su ma da tunani da ilimin da abin. To amma abin da yanzu in ka ga an yi hakan ma, ina ka rubuta ka aje, arewa sai ita ta zama koma baya, ba za ta yi tunanin menene zai moving ɗinta forward ba.
Sakamakon
Sakamakon son kanmu.
Da rashin kishi ke.
Da rashin kishi da munafunci, cin amana. Munafunci, cin amana. Wannan abun ya riga ya shiga system ɗin. To muddin ba mu sauka daga wannan ba, to wannan ina za mu tafi? Ai Allah ne kaɗai wanda yake cewa shi ne shi. Allah ne kaɗai mai wannan title. Amma kai ɗan adam kana ƙasa.
Wannan batu duk da kake yi, misali, yana daga cikin abin da yasa za ka ga kowace irin jam'iyya ce aka kafa, kuma duk irin tafiyar da aka taho sai ka ga ta tsage kashi biyu, ma'ana masu yi da gaske da waɗanda ba sa yi da gaske. A ƙa'ida in muka duba irin ta yadda aka san yadda ake kafa jam'iyyu ko ƙungiyoyi, kullum akan yi tunanin wato a ɗauko dattibai ɗin ne a ɗora su a sama, su ne limamai. In ya so duk sauran da za su zo wasu kusan kamar an ware ne, kamar duk sauran mamu ne, wato bi za su yi. Ba ka ganin lokaci ya yi a tsarin tafiyar jam'iyyu na Najeriya ya zamana jam'iyyu su koma su yi tunani, ya zamana a mai da tsarin Jam'iyya ita ke da wuƙa da nama, kuma wuƙa da naman nan su ne dokokinta da ƙa'idoji da kuma ajanda ta jam'iyya da aka shimfiɗa, wanda da can aka san tsarin dimokuraɗiyya da shi.
Ai shi ne sai an gyara. Ai tun daga 99 da aka samu matsalan Atiku da Obasanjo, kowa ya samu labarin nan, ba mu gani da ido ba, amma kusan wannan bayani na gama gari, sanda ya durkusa ya duba ya roƙi Atiku, aka yadda aka je convention, da yake gwamnoni yawanci suna gindin Atiku. Sai kuma a wannan lokacin gwamnoni sai suka yi amfani da dama, sai suka sa jam'iyya aljihunsu, saɓanin sanda muke ƙananan yara, Shagari, Akinloye, I think shine, yes, na NPN, wanda idan aka zo Akinloye shine uba, Shagari a ƙasa yake. Shi can mulkinsa zai a matsayin president, amma aka zo nan ga uban shi nan, sai su ce to jam'iyya ta ce kaza, za a yi kaza, kuma dole ajanda na NPN shi ake.
Kuma haka yake a PRP, haka yake a GNPP, shi yake a
So amma da muka zo nan, da yake aka zo mutane suka yi kuɗi, suka yi arziki, ka ji wani yana da private jet. Daga a lokacin aka fara sayan su jirgin ruwa da jirgin sama. General wani, a lokacin ba 'yan siyasa, ai wannan dan gidan general wani ne, general wani, suna da kuɗi a Switzerland, suna da gida a Germany, irin wannan abun. So wannan abun yana ciwa 'yan siyasa tuwo a ƙwarya. So shi an haɗa munafunci da tuggu, an fito da Obasanjo daga prison, an dawo da shi, an ɗaura mana shi saboda son zuciya. Ka duba
Allah ƙarshe shi ya rikide ya zama ummul aba'is.
Yau bai zama ummul aba'is. Su da suka kawo shi sai ya juya musu. Daga ƙarshe mai kama ɗan wani babban daga cikin su ya kulle EFCC, aka sa abin nan. So duk wannan ina ɗan ba da takaitaccen tarihi. To wannan abin shi zuwansu da yake sojojin corrupt ne, irin su Obasanjo, daman can ya saba da sata tun lokacin da ya mulki da shi da su Yar'Adua. Ai kana ji, ka sha jin labarin an kama kwantena a Uganda, ina ne, wane ne, duk a lokacin sa. Ya sake zuwa da wannan aƙida, ya koya musu iskancin, ya dinga raba kuɗi a gano wasu, sai an canza dokan ƙasa ya yi tatta. Kowa ya san wannan ba sharri ba ne. So wannan abun sai ya zamana corruption, sai aka bata license, tana da immunity, sai kai stage ɗin da idan ka saci kuɗi masu yawa, to kai ne shege, kai ne abin nuna, kai ne wani star a wannan lokaci, eh, kai ne gwani. To dole Buhari ya dinga ganin tashin hankali. Wa'annan mutanen fa suna da kuɗi fiye da gwamnatin Najeriya, billions of dollars suna da su. Har yanzu fa ba kama irin wannan shegun ba, yan ƙanana ake tattabawa. So ina zai samu soft land, ina zai samu smooth gwamnatinsa ta tafi daidai? Kuma wayansu bara gurbin suna tare da shi. So ni kira da nake da shi kansa Baba Buhari, ya dubi Allah, ya zauna ya yi tunani, wai ni ko ina masoyana tun na da sama da shekara 20 suna tare da ni. Ai dole akwai masu fikira, akwai wanda suka yi yawon duniya, akwai wanda da intelligent, akwai wanda za su iya ba da shawara abin nan. Sai creating ɗan ƙwarya-ƙwaryan kwamiti nashi personal. Ai ba mutane ne wanda zai ba su albashi ba, saboda soyayya ne za su taimaka mishi da information. To babu wannan. Duk wanda suke kewaye da shi ba su da capacity, kansu kawai suke gina. Sai dai muna ta jin labari ana ta siyan estate, ana ta abubuwa wannan gwamnati na wanda abu mara daɗi, wanda ba za mu so mu masoya muna jin cewa a gwamnatinmu akwai irin wannan corruption nan ba.
Haka. Masu kallon mu da sauraron mu, da wannan jawabi na Alhaji Ali Barakat, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiya da ke tallafawa wato ainihin tafiyar shugaba Muhammadu Buhari da jam'iyyarsa ta APC, shirin Rana Mudun Aiki ya taho ƙarshe. A madadin bakon namu a yau, ni da na shirye shirin na gabatar, a kuma madadin wato ainihin wanda ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, wato sanata mai kishin ƙasa da al'umma, Sanata Abdullahi Adamu Turakin Keffi, da kuma dukkanin waɗanda suka taimaka, wato injiniyoyinmu da sauransu da suka wajen ganin shirin ya kammala, nake sallama da ku sai wato Laraba ta gaba idan Allah ya kai mu. A kasance tare.